Barka da warhaka, sunana Ayuba likitan siga, ni likita ne kuma ƙwararre a ɓangaren suga. Za mu ci gaba da bayanin da muka saba yi a zancen ciwon suga. Ina da fatan cewa ana gane duk bidiyon da muke. In haka ne, a mun subscribe, a danna notification bell, kuma a sharing, a liking bidiyon da muke. A yau za mu yi bayani akan ita dankalin Hausa. Dankalin Hausa tana cikin abincin da ba a gama ganewa ba, don mutane da yawa da suke da ciwon shuga suna gujan dankalin Hausa, kuma haka ba daidai ba ne. Dankalin Hausa tana da abubuwa masu kyau a cikinta, tana cikin abubuwan da ake nomewa da tana da amfani ma mai ciwon shuga. Dankalin Hausa akwai ita farin dankalin Hausa, akwai ita purple dankalin Hausa. Dankalin Hausa a cikinta akwai carbohydrate, akwai yawancin vitamin, ko da shike ba ta da vitamin B12, tana da minerals da sauransu. Kun ga dankalin Hausa tana da inganci. Ko da shike dankalin Hausa tana da zaƙi, amma tana da abin da ake kira fiber. Wannan fiber yana tabbatar cewa ko da shike ka ci dankalin Hausa mai zaƙi, shuganka ba zai tashi ba. Zai tabbatar shugan da yake dankalin Hausa jikinka yana ɗeban shi a hankali a hankali. So mene bambancin dankalin Hausa da ita dankalin Turawa? Na ɗaya, dankalin Hausa ta fi dankalin Turawa fiber. Ka gani cewa ita dankalin Turawa za ta fi ɗaga shuga fiye da dankalin Hausa. Nan gaba kuma dankalin Hausa ta fi vitamin A. Mun san cewa vitamin A yana taimakawa lafiyan idanu. Dankalin Hausa kuma ta fi dankalin Turawa vitamin C. Mun san cewa vitamin C tana tabbatar da cewa mutum yana da garkuwa mai kyau, ya rage yawan rashin lafiya. So kun gani cewa in an ajiye dankalin Hausa, an ajiye dankalin Turawa, mai ciwon shuga ya kamata in an ce mishi ya zaɓi ɗaya, ya kamata ya zaɓi dankalin Hausa. Don ita ta fi fiber, ta fi vitamin A, ta fi vitamin C da sauransu. Ko ba haka ba? Banda haka, bincike ya nuna cewa dankalin Hausa tana da wani sinadari da take taimakawa ɗan ƙaramin insulin ko ɗan ƙanƙanin insulin ɗin da mai ciwon shuga yake da shi, tana amfani sosai. Banda haka kuma dankalin Hausa tana da wani abu da yake tabbatar cewa ita sigan da take dankalin Hausa ba duka ba ne take shigan jini a lokaci ɗaya. Sauran za su rage a yi bayan gidansa. Ka gan cewa mai ciwon shuga baya cikin tsoron cewa dankalin Hausa zai ɗaga masa shuga. Don haka in wani ya zo ya ce maka cewa ba za ka iya cin dankalin Hausa ba, yana da zaƙi, yana da shuga, ka ce mishi ba daidai ba ne. Ko da shike dankalin Hausa tana da zaƙi kuma tana da shuga, amma tana da fiber, kuma wannan fiber yana tabbatar cewa bata ɗaga shuga nan da nan ba. Banda haka kuma dankalin Hausa ta fi dankalin Turawa vitamin A, vitamin C. To kun gani cewa dankalin Hausa banda wa'innan abubuwan da take da shi, dankalin Hausa ta fi sauƙi. Mun san yanayin da masu ciwon shuga suke ciki, so ya kamata a yi zaɓi mai kyau. Dankalin Hausa ta fi sauƙi a kan dankalin Turawa. To abin da ya fi sauƙi kuma ya fi amfani, ba za ka je masa ba? Ya kamata a gane wannan, a yi amfani da dankalin Hausa. Amma in za a ci, a kimanta ɗan daidai, kuma a yi amfani da ganye da yawa, haka zai tabbatar an samu lafiya.